بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo wannan yini mai albarka. Yau Asabar 26 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Julai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara rufa mana asiri, ya sada mu da alheri ƙarami da babba, na kusa da na nesa, ya tsare mu daga sharri irin na mutane da na aljanu, da kuma irin sharrin dabbobi, da sharrin da ake shirya shi cikin wannan ƙasan da wanda ake shiryo shi daga waje. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah muke roƙo da ya daɗe mu da arziki mai amfani. To alhamdulillah, wannan zama da na yi a daidai wannan lokaci ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin suratu Maryam alaiha salam. A jiya karatun da muka soma mun tsaya kan aya ta 44. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 45, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت إني أخاف أن يمسك يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
To a jiya mun so mu karanta ayoyi aya ta 100 da aya ta 41 muka so mu karanta, wato kissan Annabi Ibrahim a tsakanin shi da mahaifin shi Azar. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma manzon Allah umarni ya karanta a cikin Alƙur'ani, wato labari da kuma kissan Annabi Ibrahim wanda Allah ya ba shi annabta, kuma Annabi Ibrahim ya kai ƙololuwa wurin ban gaskiya, gasgata ayoyin Allah na shari'a da ayoyin Allah na halitta, sannan kuma gasgata duk abin da ya zo mishi daga Allah Maɗaukakin sarki. Ya kasance mutum ne mai yaƙini, kuma Allah ya zaɓe shi ga annabta. To shine kiran da ya yi, yana yin kira ne zuwa ga kaɗaita Allah, a yi ma Allah Maɗaukakin sarki ibada, kuma yana yin kira ne zuwa ga cewa abinda Allah ya hore mana na hankali, kada mu yadda hankalin nan ya tafi a banza. Da inda mutum gashi Allah ya hore mai hankali, amma zai je ya dinga bautan abin da bai iya mai amfani, bai iya tunkuɗe mai wata cuta, abin da bai iya yi ma kanshi amfani balle ya wani shi. Sannan yake nuna mishi cewa wannan ilimi ne mai albarka mai daraja da ya zo mishi daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi baban bai samu wannan falala ba. Falala ce idan Allah ya yi ma mutum falala, to ya wajaba akan mutane wanda ke sama da shi da waɗanda suke ƙasa da shi da su bi shi, don Allah ya fifita shi a kansu. Ko me suke da shi, to su za su kalli abin da ya shafi wato duniya ne. Amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi da hikima, to babu abin da ya kai wannan ƙima da daraja. Saboda haka yake ce mishi, Duk wanda ya rabu da bauta Allah, to shedan zai komo yake wa bauta. Saboda haka yake cewa kada ka bauta wa shedan, domin shi shedan yana saba ma hanyar Allah, kuma saba ma hanyar Allah to jagoranci take yi zuwa ga wutar jahannama. To shine a wannan aya ta 45 yake cewa ya abati, ya baba, inni akhafu, ni dalilin da yasa nake kiran ka zuwa ga ka bi hanya Allah, ka kuma nisanci hanya ta shedan, kuma ka sani da cewa ilimi ne ya zo min daga Allah. Wannan abun ina faɗan shi ne a ƙarƙashin ilimi da ya zo min daga mai ba da ilimi, mai bayar da hikima, mai bayar da komai. Daga gare shi wannan ilimin ya zo min cewa sai ka bi ni ne zaka tsira. Duk wanda bai bi manzan Allah ba, ba zai taɓa tsira ba, ko waye shi ko menene matsayin shi. Saboda haka sai ka bi ni shine zaka tsira. In kuma ka ce zaka ƙi bi na, to shedan zaka bi. In kuma ka bi shedan, to ka tozarta, ka taɓe kenan duniya da lahira. Sai ce a ƙarƙashin haka ne a aya ta 45 ce ya abati, ya mahaifina, inni akhafu, ni ina dai jin tsoro, an yamassaka azabun min Rahman, da azaba daga Allah mai rahama ta same ka, fatakuna shaytani waliya, sai ka rasa majibinci, Allah ya sake ka ya watsi da kai, sai ka zamanto majibinci shedan wanda bai iya wa kanshi amfani, ballantana kai yayi maka, wanda babu albarka a tare da shi, domin an kore shi daga rahamar Allah, an tsine mishi, an nisanta shi. To sai ka zama majibincin shi ta inda zai dinga yi maka alkawari na ƙarya, ya ruɗe ka, ya nuna maka kai ne kake kan komai, kai ka samu komai. To amma a ƙarshe wata 'yan rayuwa ce mara tsawo wacce za ta ƙare da dana sani. To ga abin da lajina suke cewa ya abati, ya kai mahaifina, inni akhafu an yusibaka azabun min Rahman, ina jin tsoron kada azaba daga mai rahama Allah abin bauta na gaskiya ta same ka, in mitta ala kufrika, idan ka mutu akan kafircin nan da kake yi, fatakuna qarinan lishaytani, sai ka zama abokin haɗawa, abokin gami tsakaninka da shedan, fil azabi, a cikin azaba, da kai da shedan sai a yi muku matsuguni guda, sai a yi muku masauki da wurin shiga guda ɗaya kuma iri ɗaya. Sabida mene? Limu walatika lahu, dan sabida ka jibince shi, ka goya mai baya, ka ba shi kariya, ka tsaya akan abin da yake kiran ka akai. To kaga wannan ɓanna ce, shi yasa ka kiyaye ka ya kai baba, ka taho dan mu kuɓuta duniya da lahira. Na'am.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Ina ya riga ya ruɗu daga abin da shedan ya faɗi mishi. Qala, sai mahaifin na Annabi Ibrahim ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, ya kai Ibrahimu, yanzu kyamar waɗannan abin da muke bautawa kake yi. Wannan kuma abin da kaga muke bautawa, iyayenmu shi suka wa bauta, kakanninmu shi suka wa bauta, mutanenmu wato jama'armu shi suke wa bauta. Idan za mu yaƙi ko in muna so mu yi nasara ko mu samu abinci ko mu samu ci gaba, su muke zuwa muke kawo wa sacrifice, su muke zuwa muke roƙo, sai buƙatunmu su samu, sai mu samu nasara, mu samu ɗaukaka, mu samu ƙarfi. Kaga shedan ya riga ya gama, ya riga ya wanke ƙwaƙwalwan, hankalin da Allah ya ba su ya zamanto bai amfana su, jin su da ganin su ya zama suka zamanto ba masu amfani ba a gare su. To ya riga ya ruɗe ga shedan. Qala, sai ya ce ma Annabi Ibrahim araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kenan yanzu kai kyama da ƙiyayya da gaba kake yi ga su wa'annan allolin namu da muke mabauta, wa'anda muka gaje su. To wannan kalma mun gane ko, duk sanda aka zo da kalman raghiba wa ma tasarrafa minhu, daga abin da ya sarrafu daga cikin shi. To idan an zo da kalman an, ana nufin kana kin abu kenan. Amma in an zo da raghiba, in aka zo da kalman fi, ana nufin kana son abu kenan.
Shi yasa Allah ya ce man yarghab an millati Ibrahima, kaga ana nufin wanda ya ƙi tafarkin addini na Annabi Ibrahim, faqad safiya nafsahu, ya wautar da kanshi. Ma'ana abinda Allah ya bashi na hankali bai amfana da shi ba, ya hankalin nashi ya sukurkuce a banza. To shi yasa nan ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kenan ƙiyayya da gaba ce a tsakaninka da allolinmu da kuma kyama. Sai ce la illam tantahi, idan baka daina ba, idan baka bar wannan faɗar da kake yi ba na cewa ba ka ba allolinmu, kuma na cewa kai kira zaka dinga yi zuwa ga a ƙyale allolin a bautawa Allah kaɗai, cewa allolin nan ba su da amfani, ba su ji, ba su gani, ba su jawo amfani, ba su tunkuɗe cuta, idan ba kai shiru ka daina ba, ka komo ka bi mu muka zama tare, to lalle abin da zan yi maka in baka daina ba la arjumannaka, zan sa a ɗaure ka in jefe ka duk da kana ɗana. Dan ya zamanto kenan tunda ba ka tare da addinin mu, abin da za mu yi maka kenan jefewa. To da mu za mu yi tunanin cewa zai kawo hujjoji ya ce kai yaro baka da fahimta, baka gane ba ne ba, ai ga abun yanda yake. To hujjar ta ƙure, hujja ba za ta samu ba. Abin da yake bautawa ba daidai ba ne ba, shi yasa sai ki ga abin da ya fi mai kawai duk wanda ya zo da abin da yake gaskiya daga Allah kuma aka rasa yadda za a yi da shi, sai a ce kawai abin da za a ɗauki mataki na faɗa. To kaga duk wanda suke ɗaukan mataki na faɗa, wato dama duniya duk abin da za a yi ba za a taɓa cewa yau an waye gari ba kafirai ba, ko yau an waye gari ba maɓannata, ko yau an waye gari ba masu san rai, sai an same su. To amma abin da ake so, to a yi amfani da ilimi mana, a yi amfani da hujja, a yi amfani da abin lura, ba ya ce za a yi amfani da ƙarfi ba. To kaga nan sai yayin da hujja ta ƙare sai aka koma za a yi amfani da ƙarfi. To shine yake cewa kuma bacin nan wajurni maliya, wato ka sani cewa ba ni ba kai ya kai Ibrahimu, ka rabu da ni, ka ban so in ƙara ganin ka, ka yi nesa da ni, ka ƙara zuwa inda nake, kuma na haramta maka yin magana da ni, ka ƙara zuwa inda nake na tsawon lokacin da ban iyakance ba, ba na buƙatar ka a yanzu. Abin da ya ce ma ɗan kenan. In gane ai ko? In ce saboda haka kawai ka yi tafiyar ka, kan ƙara ganin ka, ba ni ba kai, kar ka ƙara magana da ni, kuma kar ka ƙara zuwa inda nake. Abin da ya faɗi kenan. Kaga abu yayi nisa. Qala Azaru libnihi Ibrahim, to shi dai Azar ya ce ma ɗan shi Annabi Ibrahim alaihi salam, amu'ridun anta an asnami, yanzu kai ka bujire ma allolina, allati a'buduha, wacce nake ma waɗanda nake bautawa. Ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, abinda kai kenan, ba ƙara tsakanina da kai, abinda ni na gani yake daidai da ni da jama'ata kuma iyayenmu da kakanni a kai suke, amma yau kai rana tsaka ka bijire musu. To la illam takuffa an sabbi asnami, wannan cewar da kake yi ba su ji, ba su gani, ba su iya jawo amfani ga kawunansu ko ga waninsu, ba su iya tunkuɗe ma kansu cuta ko waninsu, zagi ne kake ma allolinmu. Kuma in baka kame ba, in baka daina zagin su ba, la'armiyannaka bil hijara, zan sa a tara mun duwatsu in jefe ka har sai na ga baka motsi ka mutu. Ni da kaina zan yi wannan, in ji shi. Wa fariqni zamanan tawilan, kuma ba ni ba kai, ka tafiya ka karɓi da ni zamani mai tsawo da ban iyakance ba. Fala tukallimni, kaka ƙara magana da ni daga yau. Wala tajtami ma'i, kuma duk inda nake kaka ƙara zuwa wurin, kaka ƙara zuwa min gida, kaka ƙara zuwa inda nake, kan mu ƙara haɗuwa ni da kai, tunda abin da kai kenan. To wannan kun ga inda ɓanna ta yi nisa kenan, wal iyazu billahi. Mun fahimta ai ko? Kaga wannan jarabawa ce Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun fahimta ai ko? Kalla irin da girman tauhidi, Na Annabi Ibrahim, amma jiyan da Allah ya mai jarabawa, tushen shi, mahaifin shi yake ƙiyayya da Allah, yake gaba da wannan hanya ta alheri. Gane ai ko? Shi yasa Annabi Ibrahim sai yake cewa to duk da haka dai sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To shi ma zan nema maka yafiya na Allah ya yafe maka, domin shi ya kasance mai tattaro ne. Zan nema maka yafiya, amma ni abin da ya zo min na ilimi, abin da na sani zai same ka ba tare da daɗewa ba, abin ya girma yake da shi. Sai dai tun daga yanda ka ce kenan zan yi hakan, ma'ana zan tafi in rabu da kai ɗin, amma zan nema maka gafara ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle ne abin koyi ya tabbata gare ku fi Ibrahim, game da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi, iz qalu liqaumihim, a lokacin da suka ce ma jama'arsu, domin shi Annabi Ibrahim da duk waɗanda suka yi imani da shi abin da suka ce ma mutanen su kenan: kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha. Mu dai mun kafirce ma wannan addinin naku, mun kafirce ma wannan aikin naku, kuma ƙiya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku, har sai kun bar wannan addinin kun komo kun ba addinin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce abinda ba za ku yi koyi da shi ba illa qaula Ibrahim li abi, sai faɗin da Annabi Ibrahim ya yi game da baban shi, la astaghfiranna laka, lalle ne zan nema maka gafara. Wannan alƙawari ne na yi, dan abin da nake ce maka zai same ka ba makawa sai ya same ka. To amma tun da ka ƙi yadda ka karɓa addini wanda shi zai hana ya same ka, ni kuma saboda soyayya tsakanin ɗa da uba, to ina ɗauka wa kaina alƙawari zan nema maka gafara. Amma duk da haka, wa ma amliku laka min Allah min shay, abin ba hannuna yake ba, ba ni iya mallaka komai a gare ka daga Allah, sai dai zan tafi ne in nema in ya yarda na yayi min. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce duk abin da Annabi Ibrahim ya yi, kiran da ya yi, da yaɗa addini da ya yi, da tsare tauhidi da ya yi, wannan abin koyi ne a gare ku. Amma nema ma maƙiyin Allah kafiri gafara, Allah bai yarda da ayi ba. Kun gane ai ko? Shi yasa yake cewa ma kana lin nabi wallazina amanu ma'ahu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamaci annabi ba sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ke tare da shi kan imani har tashin kiyama su nema ma mushrikai gafara bayan ya bayyana a gare su cewa sun tabbata akan wannan shirkan babu janyewa, har ma sun mutu a kai. Mun gane ai ko? Sannan kuma shi hakan da Annabi Ibrahim ya yi alkawari ne ya yi, kuma ya cika alkawarin, kuma ya kasance mai cika alkawarin ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya hana, bai karɓi wannan addu'an da ya yi ga mahaifin shi ba, bai karɓa ba. Kun gane ai ko? Wannan ma a cikin suratul Shu'ara Allah ya kawo wannan kissan, ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Ya Allah ka yafe mu babana dan ya kasance cikin batattu mushrikai. Wala tukhzini yawma yub'athun, kuma kada ka kunyatar da ni a ranar da za a tayar da dukkan bayi. Kuma Allah ba zai kunyatar da shi ba. Amma dai baban shi Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da shi wani abu can wanda za a azabtar da shi a cikin wannan yanayin, an batar da shi kenan, ya zame wannan abun wani can dudu haka zai zama shi kenan, azaba ta tabbata a gare shi wanda za a yi ta yi mishi. Kaga wannan masifa ce wacce take ba kan kanuwa ba. Mun fahimta ai ko? Sahabbai da dama sun yi fama da irin wannan masifa, inda su sun yi imani, iyayensu na kan kafirci ko ƴan uwansu na kan kafirci. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Umar kyautar riga ta alhariri, sai ce ya Rasulullahi, cewa kai wannan riga ta alhariri babu mai sanya ta a cikin mazan wannan al'umma sai wanda bai da rabo a gobe kiyama, kuma sai ka bani. Shine sai ce na baka ne kana da ɗan uwa kafiri, sai ka sadar da zumunci tsakaninka da shi, ka ɗauka ka bashi. To kaga kenan Allah ya musu jaraba ga yan uwan suna kan kafirci, wanda suna ji suna gani za su mutu a kafirci. Wani mahaifin shi ne, wani mahaifin shi ne, wani biyun ne, Wani ɗan uwan shi ne, wani ma ɗan shi ne. Haka duk abin ya kasance. Allah ya yi ma Annabi Ibrahim jarabawa ga mahaifin shi kafiri. Allah ya yi ma Annabi Nuhu jarabawa ga ɗan shi kafiri, ga matar shi kafira. Allah ya yi ma Annabi Lut jarabawa ga matar shi kafira. To Allah maɗaukin sarki haka yake yin jarabawa ga bayi a irin yadda ya so. Mun fahimta ai ko? To Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya tabbatar da digadigan mu akan addini. To aya ta 47 kenan. Yace qala Ibrahim sallallahu alaihi wasallam li abihi Azar. Annabi Ibrahim sai ce ma mahaifin shi Azar, salamun alayka minni. Duk abin da ka faɗa ɗin nan mai ƙarfi, mai nauyi, wanda yake yin nuni da yanke zumunci tsakanin ɗa da mahaifi, wanda yake yin nuni zuwa ga ƙiyayya da gaba, to ni abin da za ka sama daga gare ni shine wato magana ta aminci, magana ta soyayya da kimantawa. La yanaluka ma takrahu minni. Duk abin da zaka kyama, zaka kyamata, da duk abin da zaka ƙi, da duk abin da zai sosa maka rai daga gare ni na ɗabi'a irin ta ɗa ko na mu'amala irin ta ɗa ga mahaifi, na abin da ya shafi wanda uba ran shi bai so ba, ba abin da ya shafi bautar Allah ba, to wannan ba za ka same shi daga gare ni ba, ba zan yi maka haka ba. Sa'atlubu lakal maghfira. Kuma ma a ɓangaren addinin da ka aji kai watsi da shi. Ba karanta ba?
Eh, ban karanta.
To ban mu ce bismillah.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifin shi Azar, salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka daga gare ni, ta inda ba za ka tarar da abin da zai bakanta maka rai ko abin da zai sa maka wato kyamar ɗabi'una ba. Sa'astaghfiru laka rabbi. Mu'amala tsakanin mutum da mutum da mu'amala tsakanin ɗa da mahaifi za ka same ta ta biyayyar da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta da a yi a tsakanina da kai. Amma abin da ya shafi ibada, to wannan ba a yin ɗa'a ga Allah kaɗai ake wa ɗa'a. To a nan ne tun da ka ce mun riga mun rabu a nan, to a hakan za a haƙura. Sai dai da haka zan nema maka yafiya akan wannan addinin da ka cicciɓa, babu inda zai kai ka sai wuta. To tun da dai na kira ka ka ƙi bi, to ni zan roƙi Allah ya yafe maka na kai ya sa ka a wutan. To wannan ne Allah ya ce kada mu koyi da Annabi Ibrahim a wannan ɓangaren, na mu ce mu nemi Allah ya yafe mu mushriki. Mun fahimta ko? Ali ibn Abi Talib shi ma Allah ya mishi jarabawa mai girma. Sanda baban shi ya mutu, Abu Talib ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inna ammaka dalla qad mata, wannan baffan nan naka batacce kafiri ya mutu, ya za a yi? Kaga Annabi ba zai je tsaya akan kabarin shi ba, dan Allah ya ce la taqum ala qabrihi, kar ka sake tsayuwa akan kabarin kafiri in ya mutu. Sai ya ce to Aliyu, ka je ka haƙa rami ka rufe shi, ba a wa kafiri wanka. Mun fahimta ko? Ba a wa kafiri lifafa. Kawai yadda ka san ake wa mushen jaki, a haƙa rami a je a rufe, je ka haƙa rami ka rufe, iyaka kenan. Wannan aikin ko ya sama ko ya'yan shi, saboda kai ɗan shi kai ya zame maka dole. Idan mutum na da uba kafiri aka yi mai baban nan ya mutu, to ba ruwanmu mu, ba za mu je a rufewa da mu ba. Mun fahimta ai ko? Mun fahimta ai ko? Ina wanda ake gayyatar su su je a sayi giya ana fesawa ana abubuwa, to ku ci gaba da zuwa. Allah ya ce wala taqum ala qabri, kar ku saki ku tsaya kan kabarin shi. In ga akwai matsala. Manzon Allah da ka da kara ne, ai da yawa Aliyu kara ko ya ce bari in zo, duk da ba za a mai sallah ba, bari in zo a haka kabarin da ni a rufe shi. Ce a je ka rufe shi. Hadisin yana nan cikin Abu Dawud. Ko ya'yan shi ko ya zama maduli. Shi yasa abin akwai matsala.
Allah maɗaukin sarki. Amma kaga nan wani ma in abu yayi nisa saboda munafunci sai ya bayar da ma gudunmawa na burial, zai bayar da gudunmawa na kuɗi na burial, ko ya bayar da gudunmawa a sai shinkafar da za a dafa ko naman da za a ci, ko ya bayar da gudunmawa ma a bige da sayan giya. Wal iyazu billahi, kaga akwai matsala. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Yace innahu kana bi hafiya, shi ubangijin nan nawa wanda yake shine ya cancanci da ni da kowa su ma ibada, wannan abubuwan da ke ma ibada ba su cancanta ba, a daina musu ibada. To shi wannan ubangijin na ya kasance mai tattarowa ne, mai tausayi ne, mai lausasawa ne a gare ni. Ya san halin da nake ciki na bakin ciki ta inda mahaifina ki karɓa addini, to zan roƙe shi da ya yafe maka, ya ƙyale ka. To shi kuma Allah ya riga ya zartar da hukunci, duk wanda ya mutu akan kafirci to ba shi ba aljanna, ba shi ba aljanna. Duk wanda ya mutu akan kafirci ba shi ba aljanna, haka magana take. Kaga akwai damuwa. Kaga wannan ya wajaba a gare mu da mu dinga neman tsari daga kafirci. Allah ya kyamaci kafirci a gare ku, ya kyamaci fasikanci a gare ku, ya kyamaci sabo a gare ku, kar ku saki ku yi mishi. To kaga sai mu kiyaye wannan ko. Qala Ibrahimu alayhi salamu li abihi, Annabi Ibrahim amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, salamun alayka minni, to ya kai mahaifina, amincin Allah ya tabbata a gare ka daga gare ni. La yanaluka ma takrahu minni, duk abin da kake ki, kake kyamata, kake so sarai, wanda kake tunanin ni zan yi maka dan saɓanin abin da muke bautawa, tunaninka haka zai sa in maka tsageranci ko in wulaƙanta ka ko in ci mutuncinka, ba za a samu wannan daga gare ni ba. Dan ba haka addinin mu ya koyar a yi ma mahaifi kafiri ba. Addinin mu ya koyar da mahaifi kafiri da mahaifi mumini mu'amalar da za a yi musu ta girmamawa iri ɗaya ne. Saboda haka ina nan a matsayin ɗa, kai uba ne a gare ni, kuma ina nan za ka samu wato biyayya nan zan yi maka wacce take ta ɓangaren mu'amala ba ta ɓangaren ibada ba. Kuma sa'atlubu lakal maghfirata min rabbi wal hidaya, kuma halin da kake a ciki zan nema maka yafiya daga ubangijina, kuma zan nema maka shiriya, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka ya kuma shirye ka, zan nema maka wannan. Innahu subhana, domin shi Allah tsarkakakken sarki, kana kafiran lutufi bi, ya kasance mai yawaita tausayawa ne da tausasawa da jin kai a gare ni, domin ya riƙe ni badaɗayi, ma'anan badaɗayi wanda ya fi so, ina daga cikin wanda ya fi so a cikin bayin shi. Saboda haka ka san da wannan. In fahimta ai ko? Abin da ya ce mishi kenan. Na'am.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Yace kuma duk abin da zan yi na riga na yanke muku hanzari, amma kun ƙi bin wannan addinin. To ai la ikraha fi dini, babu tilastawa cikin addini, babu dole a ciki. Amma dai yanzu ni abin da zan yi a tsakanina da ku, wa a'tazilukum, zan janye muku, zan rabu da ku, wa ma tad'una min dunillahi, kuma zan janye, zan rabu da abin nan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, da ku da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, tsakanina da ku shine salaman salama, na rabu da ku, ba ni ba ku, ba ni ba kuma abin da kuke wa bauta. Wannan abin da zan yi kenan. Sannan bayan nan ya ce wa ad'u rabbi, kuma ni zan dinga yin bauta ga Ubangiji na shi kadai, ta inda ba zan haɗa shi da kowa ba. Shine ma'anan wa ad'u rabbi, zan yi wa Allah Maɗaukakin sarki ibada, ibada wacce za a yi ta da gaɓoɓi, ibada wacce za a faɗi ta a zuciya, da ibada wacce za a furta ta.
Allah kaɗai zan wa, shi kaɗai zan nemi taimakon shi, irin taimakon da babu mai iya yi sai shi, da agajin shi, da neman ya bani kariya, da neman ya tsare ni ko ya ɗaukaka ni ko ya wadata ni, da Allah kaɗai zan ma. Duk wani abin da zan bayar domin shi a yi min, to Allah zan ba, domin yin ibada a gare shi, domin kuma ya samar min da duk abin da yake wato mahalicci shine ke samar ma bayi. Allah Maɗaukakin sarki kaɗai zan ma. Amma waɗannan abubuwan naku da ku da ke yi, ba ni ba su baki ɗaya duka biyu. Abin da ya faɗi musu kenan. Ya ce kuma asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina da tabbas ta cewa ba zan zama maras arziki ba dan na ɗan farurin kiran Allah mahaliccina. Allah mahaliccina da nake mai ibada, ibadan nan wacce take bayyane da wacce take ɓoye, ibadan nan wanda ake aikata su da gaɓoɓi da wanda ake furta su da baki, ibadan nan wacce ta shafi wato abubuwan ƙudircewa cikin zuciya, Allah kaɗai zan yi wa. Kuma ina da tabbacin cewa hakan da zan mai lalle ne ba zan zama maras arziki ba. Hasali sai dai arziki na ya daɗu, in samu daɗin tausayawa daga Allah da jin ƙai da ɗaukaka da kewaye ni da kuma jibinta ta. Duk wanda ya riƙe Allah dama abin da zai tarar kenan. Ya ce to ni wannan shine abin da zan faɗi muku. Ya ce wa ufariqukum, zan rabu da ku, wa ufariqu ma'budatikum, kuma zan rabu da abin da kuke bauta ma, allati ta'buduna min dunillah, wanda kuke musu bauta kuma bayan Allah. Wa ad'u rabbi wahdahu, zan dinga kira, zan dinga bauta ga Allah shi kadai, la ushriku bihi shay'a, kuma ba zan hada shi da wani ba wajen ibadan. Asa Allah yamna'uni idza da'awtu, kuma ina da tabbacin cewa a duk sanda na kira Allah, na bauta wa Allah, ko na bauta mishi ta hanyar zance ko ta hanyar aiki wanda ke bayyana ko wanda yake ɓoye, ina da tabbacin cewa abun nan da na roƙe shi da wannan ibadar da na yi mishi, Allah ba zai hana mun ba, ma'ana zai karɓa da gare ni, zai yi mun, zai tabbatar mun. Fa akuna bi du'aihi shaqiyan, ballantana har a ce na zama maras arziki, wai a lokacin da na laɓe nake ma Allah ibada, ina mai tsarkake ibada a gare shi, wai a ce tsiya za ta same ni, wannan koraren abu ne, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Jama'a mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da ya faɗi musu. Kaga wannan yayi daidai, ya fassara faɗin da yayi, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan. Kenan a tsakaninmu da ku ƙeya da gaba ta bayyana ta har abada, amma ba cin mutunci ba, akwai mu'amala wacce take mu'amala ta kyautatawa, amma abin da ya shafi wato ibada, to wannan ba mu ba ku har sai in kun bari. Wannan abin da ya faɗi musu kenan. Mun fahimta ai ko? To wannan ita ce aya ta 48. Ina ga saboda lokacin da muka saba tsayawa ya ma ɗan gota, za mu tsaya ɗin a nan, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu ranar Juma'a sai mu tashi aya ta 49. Da fatan abin da muka faɗi a wannan takaitaccen zama, Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a ciki. Abin kuma da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya marayuwanmu albarka da iyalanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Allah ya yafe ma iyayenmu, ya gafarta musu, ya haskaka musu, ya azurta su da ruwan alkausar, ya azurta su da shiga cikin aljanna, ya azurta su da ni'imar da ake samu bayan mutuwa, ya azurta mu da su da ni'imar da za a samu wato a gobe tashin kiyama, ya azurta mu ƙetare siraɗi, ƙetarewa irin na tafiyar haske ko fiye da haka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.